أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawowa na inganta rayuwa da lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa tamu take kawowa ta Almabruk TV. Idan wannan shine farkon shigarka cikin wannan channel, so akwai buƙatar kai subscribing idan kana da buƙatar shirye-shiryen da muke kawowa a koda yaushe, ka kuma yi sharing, za ka iya yin comment idan akwai wani tsokaci. Wanda suke da buƙatan magungunan da muke haɗawa za su iya kiran mu akan kowace irin lalura ne. Inda na shawara za mu ba su shawara, idan kuma na buƙatar magani ne za mu gaya musu duk yadda za a yi. Bayanai suna ta firfitowa, za ku ga waɗansu daga cikin bayanan suna kamanceceniya da juna, ba don komai ba saboda akan samu ƙarin haske da kuma ƙarin bayanai akan su kansu cututtukan da kuma yanayin sababi da yake kawo su da kuma abin da ake bi don magance musu. Za mu yi magana akan abin da ya shafi ƙaiƙayin matse-matsi na maza ko mata, ƙurajen gaba na maza ko mata, mene ne yake kawo shi? Abu na farko, infection da ake ta cewa ɗabi'a ce wadda take ta sanyi. So yanayin matse-matsin mutum mace ko namiji da yanayin a gabansu mace ko namiji yana ɗauke da ɗumi. A ɗabi'ance akwai ɗumi. So wannan ɗumi idan ya haɗu da zufa ko kuma ya haɗu da sanyi, to zai fidda ƙuraje, kuma zai iya janyo ƙaiƙayi wanda yake na matse-matsi, sannan zai iya janyo cira, ɗaɗewa wato na matse-matsi kenan ko daga cinyoyi ga waɗanda suke da ƙiba ƙwarai. So hanyar da ake bi don magance ma wannan ita ce, farko, underwear da ake sawa akan yi ƙoƙari a yi amfani da wanda yake na cotton ne ba leda ba ne, mace ko namiji. Wannan yana taimakawa ƙwarai saboda shi yana taimakawa wurin tsane zufa da kuma tsane ruwa idan tsarki aka yi. Hakanan mace, yawan amfani da take yi da ruwan sanyi wurin tsarki yana janyo wa'innan dalilai. Sannan kuma bugu da ƙari, a bar underwear daga safe har dare har a kwana da shi sannan a yi tunanin za a canza shi ma yana sabbabawa. Babban abin da ake iya amfani da shi a nan wurin kau da wa'innan lalurori ganyen magarya ne kaɗai. Yaya za a yi? Za a dake ganyen magaryan ya yi laushi, sannan sai a yi amfani da mantaleta ko kuma rob, wani ɗan man zafi dai ko yaya ne, ba wai mai zafi cancan ba, a kwaɓa da shi sai a shafa. Idan kuma ganyen magaryan aka same shi wanda yake ɗanye ne, idan aka jajjaga shi aka mutsuka aka goga a wurin na kwana 1 ko 2 ko 3, in Allah ya so ya yarda wannan ƙaiƙayi ko ƙuraje za su rabu da mutum. Sai dai idan ya zamanto abin ya taɓa mishi a ɓangaren abin da ya shafi jininsa ko kuma wata gaɓa tashi wadda ta sabbaba wannan fitan ƙuraje, dole sai an sha magani wanda zai fitar da wanda yake cikin jini. Naku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.